Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To yan uwa masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar inda na sha faɗa,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ba wani wanda zai iya sauke haƙƙin manzon Allah a kansa, kowa annabi na bin sa haƙƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa wannan kasel Albidaya wannan haya na awa 500 da ake yi, godiya ce ga Allah.
Na'am. Na'am.
Allah ya yi mana kyauta, ya yi mana baiwa da ibama Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, muka zamo mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To kaga ba abin da za mu yi Allah sai godiya.
Na'am.
Alhamdulillahi.
Na'am. Alhamdulillah.
Shi sa kullum muka zo muke faɗa, Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadith.
Hadis. Na'am.
Allah ya ce ya Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka je inda ba a zuwa ka je, ka ga abin da ba a gani ka gani.
Gaske. Na'am.
Ya je fa da Allah ya ga Allah, kaga magana ta ƙare.
Na'am.
Yawwa, to kaga mai godiya ga Allah.
Na'am.
Kuma Qur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi shadid.
La Inna
Haka Allah ya ce. To mu godiya muke wa Allah.
Gaskiya.
Kuma annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matullahi shukran wa tarkuha kufran.
Na'am. Kufur. Na'am.
A gode wa ni'imar da Allah ya yi maka, to godewa ne ga Allah.
Na'am.
Amma rashin faɗar kai shiru, to wani bijirewa ne, butulcewa ne, kafircewa ne ga ni'imar Allah.
Na'am. Na'am.
To mu kuma Allah ya mana ni'ima da kyauta ya ba mu annabi, ai dole ma gode masa.
Gaskiya.
Shi yasa aka yi wannan kaset. Allah ya samu dace.
Na'am. Amin.
To muna kan ɗaya daga cikin hulafa'ur rashidin kuma halifatun rasulillahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na farko shine Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa.
Radiyallahu ta'ala.
An gane?
Na'am.
To wata rana Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu da shi da Sayyidi Aliyu dan Abu Talib.
Amin. Karamallahu wajahu.
Amin. Sai tafiya ta kama su.
Na'am.
Annabi ya aike su, suka je suka dawo ƙofa annabi an rufe.
Na'am.
Sai Abubakar ce, Aliyu kwankwasa, na san annabi zai fi jin daɗi ya ji muryarka.
Ta. Sallah.
Ya ce a'a Abubakar, kai za ka kwankwasa, annabi zai fi jin daɗin muryarka.
Mm. Na'am.
Suna ta irin wannan can, sai Aliyu ce ni ba zan kwankwasa ba, ko ba zan fara kwankwasawa ba, ga wannan na ji annabi ya faɗa a cikin darajojinsa.
Ta. Na'am.
Ya ce Allah subhanahu wata'ala ya gode wa Abubakar, ya ‘yanta Abubakar daga cikin wutarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sau da haka ba zan gabata gabanka na yi ba.
Mm.
Abubakar ce to ai ni ma ba zan shige gabanka ba Aliyu kwankwasa.
Na'am.
Na ji annabi ya faɗa a cikin darajojinka.
Na'am.
Allah ya ɗauki shugaban matan duniya, shugaban matan lahira, Fadimatu Zahra'u.
Ya salam.
Ya be jagoran matasan duniya da matasan lahira shine Aliyu ɗan Abu Talib.
Karamallahu wajahu.
Kai yi kamata kai. Sai ce a'a ba zan gabata gabanka ba ya Abubakar.
Na'am.
Na ji annabi ya ce da za a tattara imanin mutanen farko badda na annaba da na ƙarshe, a ɗora a mizani ɗaya, tafi ɗaya na mizani, a ɗauko imanin Abubakar shi kaɗai a sa a tafi ɗaya, larajahum.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahi imanin Abubakar Saddiƙu duk sai yarin jaye naku.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Saboda kai kamata kai. Sai ce a'a ba zan gabata gabanka ba.
Na'am.
Na ji annabi ya ce an ɗauki jikokin da baka masu a duniya, ‘ya'yan da baka masu a duniya, an bai jagoran mazaje na duniya da lahira shine Aliyu ɗan Abu Ɗalibi, shine ‘ya'yan duk manzan Allah kaf, shurafa'u ‘ya'yan Ali ne, jikokin manzan Allah ne.
Sallallahu Na'am. Mm. Sallallahu alaihi Na'am. Sallallahu Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Aliyu kai za ka shige? Ce a ba zan shige ba. Na ji annabi ya ce idan ana so a yi kallo, an gane, izuwa sura ta Annabi Ibrahim, in ana so a yi kallo izuwa kafaɗin Annabi Ibrahim, a je a ga Abubakar Siddiƙu, shi yake da wannan.
Na'am. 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 Radiyallahu ta'ala. Mm.
Abubakar kai za ka shige? Ce a Aliyu ba zan ja gabanka ba. Na ji annabi ya ce wa yake so iga mai sura irin surar wato Annabi Zakariya, wa ake so iga mai ɗabi'a irin ɗabi'a Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi
Muka ce ga mu ce kalli Aliyu dan Abu Talib, mai siffata ne, mai kuma irin muryata ne, mai kuma sannan bayan haka yana da al'ada irin tawa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Aliyu kai za ka shige, ce ba zan shige gabanka ba. Na ji annabi a cikin falalarka ya ce Abubakar Siddiqu shine wanda izaɓi Allah akan ‘'ya'yansa, ya zaɓi annabi akan matansa da iyayensa, ya zaɓi annabi, an gane, akan dukiyarsa da rayuwarsa, ya ɗauka gaba ɗaya bai annabi.
Na'am. Na'am.
Shi sa annabi ikalla Abubakar ce, Abubakar kai sanyin ido na ne, ina son ka, ina ƙaunar ka, ina fushi da mai fushi da kai, ina fushi ga wanda ya ɓata maka rai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ali Abubakar kana daga cikin wanda za mu yi kafaɗa da kafaɗa da kai a ran alkiyama akan suraɗi a shiga aljanna.
Gaske.
Wannan Allah ya bashi wannan.
Na'am.
Kai ka ja da wannan
Ne mutum.
Na.
ko zai a ja da shi?
Na.
Saboda haka Abubakar shige ce, a'a Aliyu, ba zan shige gaban ka ba. Na ji annabi ya faɗa ya ce in an tashi alkiyama
Na'am.
Na'am.
za ka ba da ruwan alkausara. Na ji annabi ya ce a ran alkiyama an baka aljanna,
Na'am.
Na'am.
an sake baka aljanna, an ko baka aljanna, za ka yi ceto a ran alkiyama, kai ya kamata ka shige gaba.
Na'am.
Yace a ya Abubakar, ba zan shige gaban ka ba. Na ji annabi ina cewa wa ike so ya ga sura irin ta Annabi Dawuda?
Na'am.
Suka ce ga mu. Wa ake so iga kyauta, an gane, mai kama da kyautar Annabi Muhammadu?
Na'am. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Muka ce ga mu.
alaihi wasallam.
Ce kallon Abubakar Siddiq,
Gaske.
Radiyallahu anhu.
komai na sabi Allah da annabi. Yaya aka mu wannan?
Gaske. Ina.
Na'am.
To kullum muna gaya matasa da manya a kiyaye da ƙadarin Abubakar Siddiq.
Mm. Na'am. Mm. Radiyallahu anhu.
Mai girma ne a fadar manzon Allah,
Sallallahu
Sallallahu alaihi
mai
alaihi wasallam.
wasallam.
girma ne a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An gane? Aliyu kai zaka shige gaba. Yace a ya Abubakar, ya ce Aliyu ce kai zaka, ya ce a Abubakar, ai ya ce ya Aliyu, ba zan shige gaban ka ba.
Na'am.
Na ji annabi ya faɗa ya ce Aliyu shine ni, ni ne shi,
Na'am.
Mm.
illa la nabiyu ba'adi.
Na'am.
Yace Aliyu Allah ya masa siffa guda uku.
Na'am.
Na farko, inda za a tsaga jinin Ali da an samu jini na,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
da za a tsaga jini na da an samu jinin Aliyu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji wani irin matsayi da Allah ya biya sai dai Aliyu.
Na'am.
Yace bayan haka ya Aliyu, na ji annabi ya ce, an gane, wannan duk manzon Allah ya zamo, annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wannan na zamo jagoransa ne, Ali ma jagoransa ne.
Na'am. Na'am. Sallah. Gaskiya ne.
Ce Aliyu annabi kai gaya wannan. A taƙaice kowa ina faɗar darajar da kowa manzan Allah ya bashi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Sai
alaihi wasallam.
wasallam.
Allah ya buɗe sama ta ɗaya, ya buɗe sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai, ya saki al'arshinsa. Sai ya ce Jibrilu, ka je duniya, duniya ma Madina, gun habibi Rasulullahi,
Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ina cikin gida, ka ce ni Allah ina gaida shi,
Na'am.
La ilaha illallah.
ina gaida ahalin gidansa, ina gaida Fadima yarsa.
Na'am. Ya salam.
Ka ji ba
Na'am.
Na'am.
wanda Allah yake musu wannan ta goma shi algaba ta Allah ba su za a riƙe ba.
Dole.
Gaskiya ne.
Kullum abin da muke cewa wa'annan su za a riƙe a tsira, su za a riƙe a sha.
Na'am.
Duk inda kai da ibada da Allah baka da wa'annan, abu ya lalace.
La ilaha illallah.
An gane ai?
Na'am.
Ka ce da ma'aiki ya tashi yanzu ya fita waje.
Na'am.
Na buɗe farfajiyar albarka, na buɗe farfajiyar rahama,
Na'am.
Na'am.
na buɗe farfajiyar ni'ima da farfajiyar aminci, zan zazzago akan Ali da Abubakar. Annabi ije shiga na ukunsu.
Na'am.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
Jibrilu izo gidan annabi ya sallama, ya shiga gun annabi. Allah ce yana gaida kai, yana gaida ahalin gidanka, yana gaida Fatimatu Zahra yarka.
Na'am. Na'am.
Ya ce ka tashi yanzu ka fita.
La ilaha.
Da Aliyu da Abubakar Siddiqu, kowa ina faɗar darajar da ka bai kowa tsakaninsu, ba sa hasada sabon annabi.
Na'am. Na'am.
Allah ce ya zubo farfajiyar ni'ima da rahama da aminci, ka je ka zama na ukunsu.
Na'am.
Na'am.
Annabi yana fitowa bakin ƙofa, sai ji Abubakar ina cewa ya Aliyu, Allah ma albarka, Allah baka daraja, kai ne wannan da annabi zai hijira ya ce hau shimfiɗa ta ka kwanta, wannan shimfiɗa ranka ka ɗauka ka bi manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
Ka ji fa?
Na'am.
Aka kamo Ali kuwa?
Ina.
Na'am.
Ba za a kamo Sayyidi Ali ba, karramallahu wajahu.
Gaske. Na'am.
Amin.
Annabi ya fito, ya ji Abubakar yana faɗan wannan, sai ya ji Abubakar yana, Aliyu yana cewa ya Abubakar, ni dai ba zan shige gaban ka ba. Na ji annabi alaihi salatu wassalam A cikin darajojinka ya ce Abubakar Siddiqu shine wanda da zan hijira ya ɗau taguwa ibani.
Na'am.
Abubakar Siddiqu shine na je matsakar dare na ce zan fita, ya ce sawuna sawunka. Muka tafi Abubakar Siddiqu. To magana bana so in shiga waccan.
Na'am Shehu.
An gane da sai dai Ali faɗa.
Na'am. Na'am.
Yace Abubakar Siddiqu shine wanda izaɓe ni a bisa kansa. Da muka je da shi waje kaza, Allah i kiran Abubakar Siddiqu abokin Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yazi ya quli sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana.
Na'am. Na'am.
Lokacin yake cewa da abokinsa, waye abokin manzo Allah? Abubakar Siddiqu. Waye faɗa? Allah ne.
Gaske.
Na'am.
Kar kai bakin ciki,
Na'am.
Gaske.
Allah ina tare da mu.
Mm.
Sai annabi ce salamu alaikuma.
Na'am.
Ka ji wata sallama ta annabi.
Ƙara lafiya.
Salamu alaikuma, aminci a gare ku.
Mm.
Wai su biyun aka ware su aka yi, ko kana gun ba kai a ciki.
Na'am. Na'am.
Na'am Shehu.
Ƙara lafiya.
An gane ai.
Na'am.
Sai annabi buɗe mayafinsa sai ce Aliyu shigo nan, Abubakar shigo nan.
Na'am.
Allah ya faranta mun da faranta muku dai, Allah ya girmama ni da ya girmama ku, Allah ya haskaka ni da ya haskaka ku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya rufe mayafin haka.
Gaske.
Ya ce kun san dalili? Ga Jibril ya zo ya gaya mun
La ilaha.
Na'am.
Mm.
yanzu rahama Allah da amincin Allah da ni'ima Allah
Na'am.
Na'am.
tana sauka a kanmu.
Masha Allah.
Abubakar ya tsuguna, Ali ya tsuguna, annabi ya durƙuso kansa haka.
Mm.
Sallallahu
Sai suka rinka ji wata iska tana zuba
alaihi
Mm.
a tare da su, suka rinka jin wani sanyi kamar na air condition ina sauka a tare da su.
wasallam. Na'am.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga an buɗe wajen, ana buɗe sai ga Mika'il ya shigo daga nan
La ilaha.
Na'am.
kusa da annabi, Jibril ya koma daga can.
Na'am. Mm.
Sai ce Allah ce ma mu zo dan mu rabe ku dan mu samu rahama.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To ai ka ga yaya, ai an gama ko ba gama ba?
An gama.
To ƴan uwa, ya wa'ancan mala'ikun na taɓa gaya muku, duk wanda ya kalli Jibrilu an yafe masa zunubi na shekara 80.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na'am.
Shi kuma ya zo ina bara a fadar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah wa'annan ba za a nemi falalarsu ba, ba za a nemi darajarsu ba?
Dole.
To kullum abin da muke cewa da mutane,
Dole, dole.
Na'am.
akwai sabon da ko laifi suka yi ma, kai in kana ganin sun ma, to kai me suka yi ma?
Gaskiya ne.
Ba kai zamani da su ba.
Lallai.
Mm.
Eh, kai ba na ƙarshen wannan zamanin da sai da ƙyar za a kwaci imaninka a wannan zamanin.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
Annabi ya faɗe shi ai.
Mm.
Wannan zamanin na rantse da Allah da ƙyar ake kwatar imani.
Na'am.
Shi sa ga babban imanin da za ka yi, ka riƙe Allah, ka riƙe annabi Muhammad,
Sallallahu
Sallallahu alaihi
ka
alaihi wasallam.
wasallam.
riƙe ahlul baitin annabi, ka riƙe sabon manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi
Duk wanda aka ce Allah ba shi matsayi, kakkare na su a manyan shehunan nan, riƙe su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mm.
Kaga magana ta ƙare.
Na'am.
Ta ƙare.
Allah ka samu dace.
Amin.
Amin.
To sannan annabi ya buɗe mayafin nan, sai ga fuskar Abubakar ta canja,
Na'am.
Mm.
fuskar Aliyu ta canja.
Wallahu.
Annabi sai ya ce a kama ruwa, a kama ruwa, ya wanke hannunsa, ya wanke fuskarsa, ya wanke ƙafarsa.
Na'am. Na'am.
Kaga uku kenan.
Na'am.
Sai ya ce Aliyu sharabi,
La ilaha illallah.
kai ma sharabi, Abubakar isha.
Na'am.
Mm.
Sauran ruwa ya ragowa.
Mm.
Jibrili na son sha, baya sha.
Gaske.
La ilaha
To baya ci baya sha. Yana kwaɗe ci Rasulullahi ana mu cin wannan da shan wannan abun.
Gaskiya.
Ne kwaɗayin wannan abun sai annabi la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah.
Sai manzo Allah ce to me kake so ka faɗa? Yace mu albarka muke so. Sai annabi ɗebi ruwan sai ya fa Jibril.
Eh,
Kenan.
Ya ɗebi wannan ma ya fa Mika'il.
eh, sallallahu alaihi wasallam.
Da suka tafi suka je fadar la ilaha illallah.
Kai, Aisha. Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sarki ya tabbata ga Allah.
Mm.
Mun je gun annabi, mun je gun mutanensa, mun ji daɗi, mun ji daɗi da abin da aka yi.
Mm.
Sai Allah ya ce me ya fa muku? Suka ce kafi mu sani.
Na'am.
Rawan jiki, ruwa na jikinsa ne. Yace to ran alƙiyama zan yafa muku bargo na wannan ruwa.
Mm.
Gaske.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Ruwan alwala fiskar annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ka ji na gaya ma na ce in ka duba a cikin littattafai na tarihi, na tarihin annabi, na rantse da Allah ruwan alwala annabi wanda yayi sahabbai suke tara rigima ake akan sa ba.
alaihi wasallam. Na'am.
Mm.
La ilaha illallah.
Sabon da aka ba su aljanna rarraba musu wannan ruwan ake yi.
Na'am.
To malam Allah gafarta malam, shi yasa kullum muke cewa wanda bai san annabi ba to an bar shi a baya.
Mm.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Duk wanda bai gano na sha faɗa hular annabi baka gane darajar ta ba, to a tafiya ka samu matsala.
Mm.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To da mun ce hular annabi sai mu kalli mai hulas.
Gaskiya ne.
Ya Annabi Muhammadu.
To mun san hular hula ce,
Na'am shi.
Mm.
ko ba haka ba?
Haka yake.
In takalmin annabi aka faɗa sai mu kalli mai takalmin, sai
Mm.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu.
mu san takalmin takalmi ne. Ai can nan ake ganewa.
Mm.
In ka kalli hula kawai baka san annabi ba.
Mm.
In ka kalli takalmin kawai baka san annabi ba.
Mm.
Na'am.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Amin.
To ƴan uwa,
Albarka.
Mm.
kamar inda ne alƙawari
Na'am.
Na'am shi.
na faɗa, Allah ya saukar da aya.
Na'am.
Na'am.
Inna Allaha wa mala'ikatahu
Mm. Mm.
Mm.
yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Halitta Allah kaf Duk mai imani ba wanda baya wa annabi salati, babu shi.
Gaskiya ne. Na'am Shehu.
Shi sa manyan bayan Allah suka yi ƙoƙari suka haɗa salatai iri-iri.
Mm.
A karatun baya ne muku bayanin Shehu Jazuli mai Dala'ilu, mutumin Andalus ne, ɗan Spain ne, Bature ne, ba Bahaushe ba ne, ba Balarabe ba ne, ba abun nan ba ne, amma kaga da ya Dala'ilin nan kai ka ce Balarabe ne, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Na'am Shehu. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To akwai Ahmadul Bukari, saɓanin ruwaya a rubutun suka ce Muhammadul Bukari ake ce masa.
Mm. Na'am.
Shi kuma wani mutum ne Allah ya jarrabar da san manzan Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kullum tunaninsa ya za a yi ya samu annabi.
Na'am.
Rannan sai mafarki, sai aka ce ma abin da ake a samu annabi a riƙe salatin annabi, saboda in ana salatin harshenka yana fa yawan faɗar annabi, to wannan sunan na annabi ina ratsa gaɓoɓinka, ina shiga zuciyarka, ina zama.
Mm. La ilaha illallah. Na'am.
To in ka nashe da annabi sai ina nashe da kai, kawai kwatsam sai ka ga annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ya duƙufa fa, sai da yawa manzan Allah salati ɗai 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 ɗai, ka duba dai yawan salati, sai da ya yi miliyan 15.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji mazaje malam, miliyan 15.
Mm.
Sai ya yi wani salatin kuma 350,000.
Na'am.
Aka ce 300,000 da 30,000 da 30,333.
Na'am.
Ya ce Allah na sa shi a ruhin annabinka, abin da nake so kawai Allah ka lamunce mun ne wani salati wanda duniya za ta amfane shi, inda na je salatin ya je, inda ban je ba salatin ya je.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah in ka karɓi wancan abun, Allah ka ban salatin da zan yi.
Gaske. Mm.
Ya dace ko bai dace ba?
Ya dace.
To kullum in ka riƙe annabi kai tawassali da shi, to Allah ba zai ƙyale ka ba.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
To wannan ta sa Ahmadul Bukari, an gane ko Muhammadul Bukari radiyallahu ta'ala anhu, ran ya je kusa da ƙonamar Nilu sai kwanta a nan yana bacci, sai mafarki sama ta turnike da haddari, gabas ta yo shi gammo gammo haddarin ya baki wuli.
Na'am. Na'am. Amin. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai ga a cikin bakin wannan haddarin sai ya ga wani farin haddari sabo fari tas kamar nono irin haddarin nan daga ina shining, an gane.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai ya tashi zaune a mafarkin, sai ya ga daga cikin wannan farin haddarin an ɗauki mashi na azurfa da takarda ta azurfa farare, an soko takardar fara da wannan mashin fari, an cillo daga cikin wannan, an gane, cikin wannan haddarin fari tas, mashin ya to war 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 cak a gabansa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Muhammadu Bakari radiyallahu anhu sai ya tashi, sai ya ɗauki mashin, sai ya ga takarda, sai ya zara mashin, sai ya ga ba huda ma a jikin takardas.
Amin. Na'am. Na'am. Na'am.
Da haka sai ga an sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fati lima ugulqa wal khatimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim.
Mm. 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 Na'am.
Sai ga an rubuta wannan.
Ha.
Da ga an rubuta ya ta maimaitawa kuma ya riƙe baƙin, dama mukattabi ne, marubuci ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Can sai farka, sai ce alhamdulillah.
Mm.
Sai da ya ɗau takarda, ya ɗauki alƙalami, ya ɗau tawada, sai ya rubuta salatul fati, sai ce alhamdulillah an mun wahayinta.
Na'am. Na'am. Mm. Mhm. Mm.
To wai wannan kalmar da ya faɗa an yi wahayi, wai wannan kalmar wai ta ce ake ta rigima a kanta.
Na'am. Ƙara lafiya.
Inna auhayna ila ummi Musa, da Allah ya ce mun yi wahayi ga baban Musa, annabi ya ce
Na'am. Na'am.
da ne ku rinka fahimtar karatu.
Na'am Shehu.
Wayan ana so a soki wani abu na annabi ka a yaɗa shi, kuma ya riga ya yaɗu.
Ya yi.
Salatul fati duk duniya ba inda bai shiga ba.
Gaskiya ne.
An roki Allah ya bayi, ya baya, kuma Allah ya amsa. Ba akan annabinsa ba ne?
Na'am Shehu.
Annabinsa ina zaka je babu shi?
Na'am.
Salatin annabi ina zaka je babu shi?
Babu.
To ka ji fa falalar da Allah ibe shi Muhammadu Bukari.
Mm. Mm.
Wannan salati izo i rubuta shi, la ilaha illallah, yana rubuta ina hawaye.
Muhammadu Rasulullah. Na'am.
Da ya gama kuma kullum abin da muke cewa, kalmar wahayi ba tana nufin dole sai annabta ba.
Mm. Mm. Na'am.
A'a, akwai wahayi na ilimin ludanni da annabi ya faɗe shi, duk malaman ai sun sani, ƙin faɗa suke yi.
Na'am. Na'am.
Ba akwai ilimin ludanni ba ko babu?
Na'am Shehu. Akwai.
Akwai wanda Allah zai kimsa ma ilimin da duk duniya ba abun wanda kai kawai ka ji ka iya shi.
Gaskiya ne.
Ko babu?
Na akwai.
To kuma Allah ya kimsa ma ilhama.
Na.
Ita ce ilhama.
Na'am.
Na taɓa faɗa Anas sabon manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi
Rubayya ‘yan masu kuɗi ce a Madina.
Na. Mm.
Ta karya haƙorin wata ana ce mata Hafsa.
Na shi.
Hafsa ɗin ‘yar talaka ce fitik, in sun ce suna neman gobe.
Mm.
Rubayya ana faɗa ta karya mata haƙori, ta ce a yi abin da za a yi.
Ha.
Ba dai kuɗi ba ne?
Mm.
Hafsa ta je gida ta fashi da kuka, ta gaya iyayenta. Aka to aka samu iyayen Rubayya aka ya musu.
Na.
Rubayya tana ciki, babanta baya nan, yan uwa suka ce to ku yi haƙuri, suka ce mu ba za mu haƙura ba.
Ta.
Ku yafe, suka ce ba za mu yafe ba.
Mm.
Ƙarshen mu'amala me ya faru?
Na'am.
Sai suka ka ƙara gun annabi. Aka kirawo iyayen Rubayya da Rubayya aka zo da ita.
Sallallahu alaihi
Na'am.
Annabi ce kalli bakinta.
Na.
Ta karya mata haƙori, gashi ga haƙorin a cikin leda an riƙe a cikin takarda.
Mm.
Me ta miki? Sai ba ta da hujja ita Rubayya.
Na.
Iyayen suka ce ya Rasulullah ai mana afuwa. Yace a gata ga iyayenta. Ai haƙƙinsu ne.
Na.
Wani baya fi haƙƙin wani. Annabi zai iya cewa ku je an yi afuwa, amma dan ya nuna mana zaman lafiya da shari'a.
Na.
Sai ce gata nan in ta yafe da iyaye shikenan. Iyaye suka ce su ba su yafe ba.
Na'am.
Suka ce to Rasulullahi mu biya diya. Diya haƙorin mu biya.
Na.
An gane?
Na'am.
Nawa ne diya? Haƙori ɗaya ka cire, raƙumi 5. Tafka tafka ala gafarta mala. Bakin mu fa akwai kuɗi.
Allah ya
To Allah haka annabi faɗa. Da haƙuri ɗaya ka cire mutum raƙumi 5 zaka bashi.
La ilaha illallah.
Manya ƙosassu buhutu.
Mm.
Allah gafarta mala a shari'ar musulunci a bakin annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
An gane?
Na'am.
Ai diyoyin ba Qur'an ne faɗa ba. Shi Qur'an na sha faɗa.
Na'am.
Jumla ike in ya jumla sai in ka tambaya sai Allah ce ga annabi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mun gama batun da mun baka a dunkule kuma shi ya mana fashin baki.
Gaskiya ne.
Annabi shi ke fasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji dalili.
Na.
Aka bujuro diya suka ƙi.
Na'am.
Kawai sai ga Anas.
Mm.
Yana zuwa aka ce me aka yi, aka ce wallahi gashi nan an ɗauko makalle makalle me za a cire mata haƙori ita ma. Sun yi an yi an yi ta ce bata yadda ba. Can sai ga Anas ya to, sai ga baban yarinya ya to.
Na'am.
Anas ina zuwa ya ce wallahi ba za a karya mata haƙori ba dan ta karya haƙorin wannan.
Na.
Annabi ce kai Anas, Anas, kitabullahi qisas.
Mm.
Mm.
Littafin Allah sakayya ne in kai ai maka. Sai ga baban ta ce ya Rasulullahi mun yafe kar a cire. Sai annabi ya kalli Anas ya ce ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi.
Na. Gaskiya ne.
Mm.
Ba haka akai ba?
Na.
To kuma shikenan Anas kalli fa abin da ya da an yi ikisasin sai ya biya, sai ya yi kafara.
Gaskiya ne.
Wallahi ba za a karya haƙorin rubayya abu aka yi ce.
Mm.
Mm.
Ka gani? Sai annabi ce ku ji tsoron tsinkayen mumini.
Bayan Allah. Mm.
Mm.
Yana kallo da hasken Allah, an haska Anas.
Mm.
Ya ga abu kan mutumin ya zo iyafe uban yarinya, shi Anas ya ce wallahi ba za a yi shari'a ba ko ba a yi ta ba.
Gaskiya ne.
Mm.
Allah wannan ka duba maganar nan.
Mm.
To yasa kullum ba a rasa bayin Allah.
Gaskiya.
Dan mutum ya zo ya ce kaza, ai ba wani abu ba ne.
Na.
Mm.
An gane?
Na'am.
Itara malamai, ka san malamai wasu da hasada.
Mm. Na.
Mm.
To malaman zamaninsa ya tara su da almajiransa ya ce to Allah a mafarki ka ji abin da ya faɗa,
Mm.
Mm.
kaga ya gyara magana.
Na.
Mm.
Mafarki kuma annabi ya ce kaso 60 daga cikin 100 na yankin annabta ne.
Na'am. Na'am.
Mm.
Mm.
Kaso 60 daga cikin 100 mafarki yankin annabta ne.
Na. Na.
Na'am.
Dan Allah in na faɗi wannan ina yawan faɗa.
Na'am.
Na shi.
Malamai in sun ga ba haka ba ne fito su ce ƙarya na yi.
Na.
Ina jin daɗin wannan.
Na.
Mafarki ba annabi ce kaso 60 daga cikin annabta yake.
Na.
Mm.
Ba annabin da za a aiko sai a mafarki da shi.
Mm.
Wani ma ya mafarkin da kansa da kansa.
Gaskiya.
An gane?
Na.
Ya tara malamai ya ce to aka karanto salatul fati. Aka ce to ana so a yi fassara ta, sai aka sa ranar juma'a a masallaci na juma'a kuma.
Na. Na.
Aka taro aka cika.
Mm.
Sai ga Muhammadu Bukari ya zo da ita.
Mm.
Aka kwakwafe ta.
Ta.
Wancan wannan wancan wannan wancan kowa aka bashi.
Mm.
Shehinai
Mm.
Na'am.
mai sunan Sheik An gane?
Na'am.
Guda 40 aka jera. Ana so su ba da fatawa wannan salatul fati. Ba na mutanen yanzu ba.
Na'am.
Yanzu ma da suke sukanta.
Gaskiya.
Kuma na faɗa duk ɗan da ike ɗan shekara 200 ne zuwa 300. An gane?
Na'am.
Zuwa 400 da salatul fati aka ɗaura auren babarsa da babansa.
Gaskiya ne.
In baka sani ba je ka tambayi baba da baba.
Ƙara lafiya.
Allah nan da shekara ta yi shekara 500 a duniya ta baka ma.
Na'am.
Wani ma ya ce da Aisha Ahmad Tijani shi ya kirkiro ta, nace to ka ɗau alhakinsa.
Mm.
Ƙarya kake.
Na'am.
Shi ma tarar da ita yi.
Mm.
Ka san su ba sa karatu abu kawai da an wani ya ce na ji wani ya faɗa, shi ma sai ya ce na ji wani ya faɗa.
Na'am Shehu. Mm.
Su Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba hasada a tare da su, amma da ya ɗaga ta iga ta yi ta zubu sai ya sa ta a cikin ɗariƙa.
Gaskiya ne, mun gode.
Magana ba ta ƙare ba kuma ake yin ta, to ya za ka yi da ita?
Na'am.
To sai ka ji mutum ya buɗe baki fa ya zagi salatul fati. Dan Allah, Allahumma fa aka ce Allahumma, to wa ka zaga a ciki?
Subhanallah. Gaskiya.
Salli ala sayyidina Muhammadu, to na ba farkon ka zaga ko na gaban?
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zage ta farid da fa ya zama kafiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne Shehu.
Ma gashi muna ji suna faɗa su zage ta kai tsaye, sunan Allah ne a ciki ba.
Allah ya tallahi.
A ce ma babu ita ƙirƙiro aka yi ƙarya ne ma misali, sai a ce karanta mu ji Allahumma sunan waye, salli ala sayyidina Muhammadu sunan waye, to wa ka zaga a ciki?
Na'am.
Kai baka da ƙwaƙwalwa, baka da fasaha, baka da basira.
Na'am Shehu.
Sai kai ilimi ai, kai fasaha, kai basira.
Na'am.
Ana magana ta Allah da Annabi ana kawo wani magana hasara, abin da tuni an riga an gama ta karɓi Allah ya karɓe ta.
Gaskiya ne.
Wani babban shehi,
Na'am.
Shehi Baji, shi ya fara fasarawa.
Na'am. Mm.
Yace a ja Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad.
Mm. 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 Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To da ya ce ai salati ba Allah ne ce na yi ba.
Gaskiya ne.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna salati ga annabi.
Mm. Mm.
Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba Allah ne faɗa ba?
Gaske. Mm.
To me laifin wannan kalmar?
Babu.
Ala sayyidina Muhammadin.
Mm.
To dama gawa aka ce ai salatin?
Na'am Muhammadu.
Me wannan sunan ne?
Sallallahu.
Akwai wasu malamai ma da suka rinka shigo mana da wani karatu sai da na zo na baje wannan maganar.
Na'am Shehu.
Ce wai ba za a faɗi wannan sunan ba kaji. Kuna so ku haɗa an faɗa sunan da Allah da shi ya tsari.
Wallahi.
A kiran sallah shi aka sa mana.
Gaskiya ne sallah.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya,
A iƙama shi aka sa mana.
biyu,
A tahiyya shi aka sa mana.
uku,
A shikashikan imani shi aka sa.
huɗu,
A na musulunci shi aka sa.
biyar, shida,
A fada Allah shi aka zana. A goshin Jibrilu wallahi shi aka rubuta.
bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14,
Goshin Mika'ilu shi aka rubuta. Israfilu shi aka rubuta. Azra'ilu shi aka rubuta. Maliku shi aka rubuta. Dirwanu shi aka rubuta. Munkarin shi aka rubuta. Wanakirin shi aka rubuta. Raqibu shi aka rubuta.
15, 16.
Atidu shi aka rubuta.
Na'am.
Aljanna katangunta shi aka rubuta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Mukullin aljanna la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mabudin Muhammadu Rasulullahi.
Na'am.
Dan me zaka na mi? Ko musulmi ne kafiri zo zai musulunta ake ce masa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Mm. Mm.
Da shi aka yi tsari, baka isa ka hana mu faɗe shi ba.
Gaske? Wallahi.
Ai wa'anda ake hana su faɗa, wa'anda za su faɗa da wauta.
Gaskiya ne shi.
Ba kai ba.
Na'am.
Da za ka zauna kai annabi salatu, to wanne kake son faɗa? Wai a kawo da hankalinka ne ga barin kai.
Na'am.
To ba zai yi ba ai.
Ba zai yiwu ba.
Shehu Baji a karanto ice Allah kai salati, kai ka san salatin da yanda kake salatin a taska salatin zatinka da kake masa.
Mm. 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 Na'am.
Ba wanda isa ne sai kai.
Gaske?
Kai ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Fatihi mai mubuɗi lima ugulika ga abin da ka kulle.
Mm. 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 Na'am Shehu.
Ya zo i buɗe abin da ka kulle.
Mm.
Sai aka ce to a tsaya. Shehu Baji me Allah ya rufe, ai me annabi ya buɗe, me Allah ya rufe annabi ya buɗe.
Ta. Ta. Sallallahu.
Sai ce asali Allah ya rufe kansa, ba wannan isan shi.
Gaskiya ne. Mm.
An gane?
Na'am.
Shi ba annabin ba shi.
Mm.
Allah ne kawai kuma ba san ya yake ba.
Na'am shi.
Tunda a lokacin ba lokaci.
Na'am.
Lokacin da Allah yake ai kaga ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba sati, ba kwana, ba wata, ba shekara.
Ƙara lafiya.
To wayannan bayin Allah ne, shi Allah ba yin su. To ba halitta, halitta, halitta zai kirkiro ya ba su wayannan. Ima lokacin ka shekara kaza za mu ɗauke ka shikenan. To ba a yi halitta halitta ba shine kawai. To da Allah ya so a buɗe sai ya kirkiro Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Sai Annabi Muhammad sai ya fara sanin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ina ya san Allah? Ta buɗe wannan abun na taska Allah da Allah i bashi.
Na'am.
Shi kaɗai ya fara sanin Allah a duniya, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na gaya muku, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a Madina, ai a Maka, yana jan wa'azi yana cewa abu Allah a zo a bauta masa, ai kaza ai kaza.
Na'am.
Su Abajal, su Utubat dan Rabi'a, Abajal sai wai kai dan wajen Abdullahi da kake cewa bauta Allah tun baka haife ka muke ibada. Sallan nan ma tun kafe ka muke, kuma ƙarya yake bai taɓa yin sallah ba Abajal. Ƙarya yake mana. Ai mun gani a tarihin Abajal ƙarya yake yi. Allah ya ce Jibril ka je ka gaya musu. Ya girmi duniya, ya girmi sama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ni Allah na mallake shi na halitta tarkace shine na farko. Ya gaya musu ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ya gaya musu da ina da ɗani Allah shi annabi da ya san ɗan.
Na'am.
Dan shi na fara fitarwa a halittata saboda ban da ɗa. To da ina da shi da ya sani. Ya gaya musu ana awwalul abidin, shi ya fara bauta mun tun ba kugun da za a sunkuya, tun ba goshin da za a gaida ni.
Gaske.
Za a kamo shi?
Na'am.
Ice to alfatihi ɗin nan mai budewa lima ugulika ga abin da Allah ka kulle shine buɗe sanin Allah waye yayi Annabi Muhammad Ba wanda ya sani sai shi.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Sai aka ce kayi ƙoƙari. Gaskiya ne. Wani ce amma ni ba nan na fahimta ba.
Na'am.
Ka san malaman kala kala. Wani shehun ya ce to alfatihi ɗin nan akan ta ake.
Na'am.
Da shi malamin ne Muhammadu Bukari ya rubuta da kansa ya ce kaza nake nufi shikenan. To haka aka ganta. Ka ko dole sai an yi rigima da ilimi. An kai an kawo an cakuɗa hazo.
Na'am.
Wani ce to ni abin da nake na fahimta da alfati ɗin nan mai mubuɗi ga abin da Allah ya rufe shine shi annabi ya fara buɗe sanin Allah, shi wannan baji ya ce.
Na'am.
To ni kuma abin da nake gani fara bauta wa Allah ɗin shi annabi ya fara buɗewa sannan kowa ya zo ya yi.
Na'am.
Ya yi ƙoƙari ko bai ba? Eh.
Na'am.
Alfati kenan lima ugulika. Ya buɗe ibada Allah, abin da Allah ya rufe ba a fara mai ibada ba, annabi zo ya fara buɗe ibadar.
Na'am.
Kowa sannan kuma in an kirkire za a ce ga ibada sannan yayi. Wannan salatin ka sake shi ya baka.
Na'am.
Kawai shi kenan ku yi mana karatun bai bayi.
Ƙara lafiya.
Kuna nema ku taɓa ta ba mun riga mun je mun ɗauka mun bincika ta mun ga tsarinta. Allah gafarta malam. Tana faɗar annabi tsantsagoron annabi. Rasa fa kanta aka yi ba. Na gaya ma na rantse da Allah shekara 500 duk da ba a san masalatai ba. Hatta salatu Ibrahim bai fito ba. Gashi a rubuce amma ba ta tasa ta wannan din ake ai da annabi ake wa. Duk daurin auren za su ya ce salatul fatiha salatul fati. Wace salatul fati in mutuwa aka yi fatiha salatul fati in suna ne duk abin da za a yi in huɗu ba juma'a fatiha su ake yi. Yanzu mutane yanzu ne suka gano tana da illa. Duk wa'ancan shehunan na baya wanda suke sun yi gwagwarmaya da ilimi ba su gano ba sai na yanzu ma da duk tuntuɓe ake. Da Allah ka tsare mu.
Amin.
Araba mu da tuntuɓen harshe. Inda duk tuntuɓe ne duk wanda zai soki shashin annabi ai ya gama tuntuɓe. An gane? Suka ce kaya ƙoƙari, wani ce ni kuma ba haka na fahimci alfatihin nan ba.
Ha.
Aka ce to algafarta mala kai ya ka fahimce ta? Ice alfatihi mai mubudi lima ugulika ga abin da Allah ka rufe shine wanda i fara kallon Allah tun ba halitta halitta annabi Muhammad Ice to ni abin da na fahimta ai Allah za a gan shi ba za a gan shi ba, amma Allah ya ce haramun ne a duniya wani fito ce ga Allah ƙarara gashi ba zai yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To Allah ya rufe kansa da kansa. Na taɓa faɗa hijabi 70,000 gaba, Hijabi 70,000 baya, 70,000 dama, 70,000 hagu, 70,000 sama, 70,000 ƙasa, 70,000 tsakiya, 70,000 tsakiya baya, hijabi 70,000 so takwas Allah ya sa kansa.
La ilaha illallah.
Amma Allah dan yana ƙaunar Annabi Muhammad ya haramta idan mala'iku su gan shi, idan annaba su gan shi, amma da annabi irin ka kwaye hijaban Allah sai da itar da Allah tunkin tsuran Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To ya za ka yi da annabi? Ba yarda Allah ce ta zama ba?
Ya kasance.
Ka rabu da yarda Allah malam, in Allah yarda da kai fa ka gama.
Gaske.
Shi kaɗai ne yardajjen Allah wanda Allah ya ɗauki yardarsa kaf ibe manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan bai she mu aya ba.
Nice.
Mu murnar da muke al'umma annabi ne.
Gaskiya ne.
Muke ta jin daɗi, muke shauƙi.
Alhamdulillah.
To ka ji shi abin da ya faɗa.
Na'am.
Wani ce gaskiya ne wannan karatun haka yake, amma ni ba haka na fahimta alfati ba.
Ta.
Su 40 ba kowa sai da ya fasara alfati.
La ilaha illallah.
To dan Allah, dan wa'ancan malamai ne masana, ba fa irin na yanzu wanda suka san tauhidi wanda a fassarar ba sa kuskure.
Na'am.
Wani ce alfatihi ni abin da na fahimce ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya fara buɗe ƙirƙiro halitta da jikinsa
Na'am. Mm. Gaskiya.
tun ba a ƙirƙiri Adam ba, ba sama ba ƙasa, in na ce ba sama ba kowa, ƙirƙira halitta surarsa shi kansa annabi.
Mm. Na'am shi. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ice ai wannan ce alfati, Allah fara buɗe halitta da shi annabi, kuma ya tsaro zai tsaro halitta irin tasa amma ba shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
An gane ba shi ba, ba irin tasa zallansa ba.
Mm. Na'am.
Inda shi manzo Allah malam mai 20 na sa ya ce madihun nabiyillahi azakata abudi lima haza min fadalin wa fakharin wa su'udadi.
Sallallahu. Gaske. Mm.
Kaji bayan da ya ce, ya ce annabi Muhammadu yaban wannan annabin, salatin wannan annabin wallahi ya fi tsarkin duk wata ibada da aka yi wa Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi Gaske.
Dan mun ga wanda bai taɓa cewa la ilaha illallah bai tafi aljanna.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Kaga batun ma wata sallah ko azumi bai ba.
Taso na'am.
Kawai ya haɗa fuska da manzo Allah ya ce na yarda da kai, ya mutu aka bashi aljanna.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam, rashin sanin annabi ai a nan matsalar take.
Gaskiya ne.
Anan matsalar take, sai mutum ita umun washi ga wata ibada da zai yi bar annabi, wallahi ba ita.
Na'am. Babu. Babu.
Ba wannan ibada, Allah ma bai yarda da ibada ba. To ka ji abin da ya faɗa. Wani ce Allah gafarta malam, kai ma kai ƙoƙari. Amma ni ba haka na fahimce ta ba.
Ha.
Sai aka ce to kai me ka fahimta? Ya ce to ni a fahimta ta Allah ya ƙirƙiro yaruka na duniya ya rufe su a sirrin ƙudurarsa.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala da ya kulle su annabi Muhammad shi ya fara buɗe yaren duniya, yana ina buɗewa sai suka watsu jikinsa.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ce mun baka jawami'ul kalmi, duk wata kalma tana ƙirjinka mun saka ta.
Allah.
Duk yaren duniya fa yana jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To da Allah ka ji wannan magana. Duk yaren duniya akwai yaren da sai nan gaba ma zai fito.
Na'am shi.
Annabi ya san shi kuma ya iya shi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Sai annabi zo ma a farki sai ma magana da Yahudanci, ima da Nasaranci, ima da Hausa, ima da Fulatanci.
La ilaha illallah. Manzon Allah. Na'am. Ƙara lafiya.
To kaga ya zaka ce duk da abun da kake ji annabi zo wallahi da shi zai ma magana. Ba zai zo ma kana Bahaushe zo ma ima Larabci, Hausa ka zai ma.
Na Muhammad.
To da Allah yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce gaskiya ne. Malami ce ba haka na fahimci karatun ba. Yace ni abin da na fahimta Allah subhanahu wata'ala, an gane, ya ƙirƙiro tashin alƙiyama.
Na'am. Na'am. Ha.
Wanda zai fara tashi a ranar annabi Muhammad ne.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Kowa yana ƙasa, amma annabi zai buɗe abin da Allah ya rufe. Allah ya rufe tashi.
Na'am.
Waye zai fara buɗe tashin a ranar? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ni haka na fahimta.
Na'am.
Suka ce gaskiya ne, kai ma ka zo da ilimin haka.
Ya yi ƙoƙari.
Sai wani ce amma ni ba haka na fahimta ba.
Na'am.
Allah zai hau kan sunansa almuntaqimu a ran alkiyama.
Na'am.
Kowa i shiru, annaba ta kan suke, mala'iku ba su iya magana ba.
Mm. Na'am.
Wa zai tinkari Allah ya buɗe magana da Allah a ranar? Babu shi wallahi. Sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi kaɗai ne yake tinkarar sirrin Allahu a wannan sunan da annabi ya sujada ta ɗaya, ya yi ta biyu, a ta uku sai Allah ya sauka da kan almuntakim, ya koma ana gafur rahim.
Mm. Mm. La ilaha illallah. Mm.
Sai ya ce irfa ra'saka salma ta sha.
Gaske.
Dago da kanka tambayi abin da kai mun yi fushi mun sauka tun da ka zo gaban mu.
Sallallahu alaihi wasallama.
Kai kaɗai za ka zo gabana in sauka da kan fushi na. Me sauke Allah akan fushi? Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Amma ka duba annaba da mala'iku, na rantsi da zatin Allah ba sa iya tunkarar wannan wajen.
Mm.
Aka ce kayi ƙoƙari, wannan haka iki.
Mm.
Aka ce to wani malami ce ni ba haka na fahimta ba. Allah subhanahu wataala shi yake da ikon isa aljanna ko isa a wuta. Mubudi na wa'annan sai Allah ya ɗauka sai bai annabi ya ce kana duniya da kana nan gabanmu kana da damar da zaka ɗauka kayan mu ka bayar.
La ilaha.
Ya buɗe abin da Allah ya kulle, ma'ana Allah ya rufe a ɗauki aljannarsa a bayar ko a ɗau wutarsa a bayar a baka.
Mm.
In annabi ce kai ɗan aljanna, rantse da zatin Allah har a fada Allah an rubuta kai ɗan aljanna ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ya ce kai ɗan wuta ne, har a fada Allah an rubuta kai ɗan wuta ne.
Gaske. Na.
Yace to wannan alfatin shi take nufi.
Mm.
Wani ce kayi ƙoƙari, amma ni ba haka na fahimta ba.
Na shi. Mm.
Alfati ɗin nan lima ugulika, ya ce ni abin da na fahimta Allah ya kulle bai kowa ana wuta a fito da shi daga wuta a mai da shi aljanna.
Mm. Mm. Sallallahu.
An gane wannan i buɗe ceto i karɓa shi da Allah annabi Muhammadu ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai yake tunkara Allahu, Allah ce mun baka ceto.
Mm. Mm.
An gane, kuma ceton ma kala uku.
Na'am.
Annabi Muhammadu an tashi alƙiyama kowa ya zo gun, kowa ya zo gun.
Sallallahu alaihi
Farkon ceton da manzo Allah yake haka yake da hannunsa.
Sallallahu Mm.
In ya miƙa hannun, hannun ya tafi ya tafi ya tafi sai ya je ƙarshen taron. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Idan ya kai ƙarshe, in annabi kalli mutanen gun, iya wanda idansa ya gani, iya wanda yake so ya fitar, Allah ka sa ya kalle mu.
Na'am. Amin shi. Amin.
Idan ya haka da hannunsa, na rantsi da Allah duk wanda idansa annabi ya kai kansa to shi za a tattaro fa.
La ilaha Mm. La ilaha
Da mala'iku suna kallon idan annabi, ka san kamar gol yake zama, in ya haska kamar satellite sai ga kawai an haska fuskar ka.
Mm. La ilaha Sallallahu.
To mala'iku da kai sun san da kai.
Mm. La ilaha illallah.
In ka sake ko a tsakiya kake, wannan hasken bai same ka ba, kuma hasken annabi ka san shi,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
duk girman duhu sai ya baje shi, sai a ga amma kai kana duhu.
Mm. Subhanallah.
Kaga mutum babu shi kenan.
Ba Amin.
Allah ka tsare mu. A ce babu kai, ai kaga matsala ta zo.
Subhanallah. Gaskiya.
To dan Allah ka ji wannan maganar. To wannan ceton zai yi shi.
Na'am.
An gane?
Mm.
Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Akwai ceto na biyu da zai yi.
Mm.
Idan annabi, an gane, alayhi salatu wassalam, aka yi hisabi, shi ba a yi ma hisabi, amma tambayarsa ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Ka san tambayar da ake masa? A kira Jibrilu.
Na'am.
Ba a cewa annabi mai ka aikata, a'a, waye zai tambayar?
Na'am. Na'am.
Ka san dai mala'ika duk tsaurin idansa bai sai tambaye manzo Allah ya ce mai kai ba.
Na'am. Zai halitta.
Ba zai yi ba.
Zai yi ba.
Allah kuma dama ya ce ba kai mun laifi ba a duniya, ba kai a farko ba da tsakiya da ƙarshe, kai kaɗai za ka zo gabana ba ka da laifi ko na ƙwaya zarra, in ma da akwai ni Allah na cire shi.
Na'am. Sallallahu alaihi. Mm.
Yaya? An gane?
Na'am.
Saboda haka annabi zai hau siraɗi sai ya je can ƙarshen, mala'iku suna fadanci, za mu zo tashin alƙiyama.
Na'am shi.
Dan ɗauko nan aro na ɗauko.
Na'am shi. Ƙara lafiya.
Ista'ari na yi, aro na yo, an gane?
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka sai annabi ya je ƙarshe, mala'iku su buɗe ƙofar aljanna, sai annabi ya hanya wuta.
Na'am.
Sai ya Rasulullah, ainihin wuta ce na sani, ku tafi abin ku, wuta za mu tafi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai Ali ce wallahi da annabi ya sake ya shiga wutar ba ɗan wuta.
La ilaha illallah.
Wutar mutuwa za ta yi gaba ɗaya guda bakwai. Kai annabi wasa ne algab inda Allah yake jiji da Allah bai na jiji da annabi.
Sallallahu alaihi
Allah ina takama da annabi.
Sallallahu.
Shi kuma annabi dan shagwaba ne a fadar la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Duk abin da ya ce Allah kaza ce, amma ai tuntuni.
Mm.
Komai namu naka ne.
Gaske.
Ba wani abu za mu yi da shi ba.
Na'am shi.
Dan kai muka tanada, wanda bai zo da kai ma ba zai samu ba.
Mm.
To bare kuma kai da kanka.
Mm.
To kaga yaya?
Ta ƙare.
Ai kaga magana ta kare.
Gaskiya ne shi.
An gane?
Na'am.
Sai an koro al'umma annabi an gangaro da su hanyar wuta, sai a tadda annabi ya laɓe a kwanas.
Sallallahu.
Dama laɓewa yake.
Mm. Sallallahu alaihi.
Ga mala'iku nan, ga mala'ikun zabana sun koro al'umma. Sai a zo a tadda annabi sai kai ku zo ku tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ai al'umma ta ne.
Mm.
Gashi na gansu min athar sujud, ga gurbin sujadarsu da na gani, ga farin wajen alwalarsu na hannu, ga na kafa. Ina za a kai su? Mala'iku su ce to zamaniya kenan.
Na'am.
Ya Rasulullah, dama Allah ne ya ce a kai su a je a daddauraye su, a gaggasa su, a ɗiɗɗuma su, an gane, abu firgita su.
Ƙara lafiya. Na'am. Na'am. Ƙara lafiya.
Kaji ba? Sai annabi ce a'a, kai ba ku san Qur'ani ba? Su ce mun sani. A Qur'ani ba ku jo ta aya ba ta ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidau al-kufar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa dirwana simahun fi wujuhihim min athar sujud.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ku san? Suka ce mun sani. Annabi ce to ku ba ku yi masa salati ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka riƙe salatin annabi Muhammad, ka riƙe salati malam.
Na'am shi.
Ka ji fa a nan abin da ake tambaya. Wani ce na yi 100, wani ce na yi 20, ragwage kenan.
La ilaha illallah.
Shi yasa ma aka burgita su da kaiwa wuta ai.
Allah ƙara lafiya. Na'am shi.
A an ka riƙe salati ma ba za ka kai ba, ba za ka kai wannan gun ba.
Ba za a je da nan ba.
An gane?
Na'am.
Wani ce ne 1000 rago ne, 100,000 shi ma rago ne.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi to 100,000 ka rayu shekara 30 kai annabin sujjada, kai ma salati 100,000, kai rago ne da Allah.
Allah ƙara Allah ƙara lafiya.
Eh, ai kullum a shekara nawa in za ka yi wa annabi kullum kai ma 100 100, duk kwana 10 kana da 1000.
Na'am. Na'am.
Ai ka ga yaya?
Gaskiya.
Duk wata ɗaya ka haɗa 3,000.
Na'am.
Ka ga baka zama rago ba, ko ba haka ba?
Gaskiya. Na'am shi.
Din da kai wata 100, wata 100 shekara nawa kenan? Ka sai ga ka tara dubbai.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Ka yi 300,000 kenan. To 300,000 ai ka samu, duk da dai kai ma ragon ne.
Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
An gane ko?
Na'am.
Sai annabi ce da mala'iku ku koma, wannan imin salati ɗaya a cikinsu Allah iya yarda da salatin Allah zai goma.
Na'am. La ilaha illallah.
A je a ɗauna Allah guda ɗaya wannan imin wanda wannan yayi aka yi masa, a auna da duk laifin da i, a ɗora a tafin mizani ɗaya, a ɗauko salatin Allah wannan imin ni annabi Muhammadu a ɗora a ga wa zai rinjayi wani.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisi ne, wannan ƙadimi ne, wannan Allahu ne, wannan bawansa ne.
Gaskiya.
Allah ne mun salati, bawa ne salatin Allah ya karɓa yi. To a ɗauna Allah shi za a gwada da bawan nan, kuma wannan salatin nawa ba a biyan bai da sai ya aiki yau.
La ilaha illallah.
Me mun wannan salati ba zai cuta ba.
Na'am.
Annabi ce koma zamani ya ka duba taurin kai irin nasu.
Na'am. Ƙara lafiya.
Sai su dawo da sauri, ya Rasulullah ai afuwa, su to su zo inda Allah ya musu izini su ɗaya. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na ga Allah, isa na gare ka, buwa na gare ka, ƙarfin mulki yau na hannunka. Mun tafi za mu kai su wuta, bawanka ma'aikinka ya laɓe a kwanan wutas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a dawo, sai Allah ce ku tsaya. Da ya faɗa ya ja kun ja. Tsarki ya tabbata ga Allah, kafi mu sani ba mu ji a batowa muka yi. Allah ya ce na rantse da zati na da ya faɗa kun faɗa sai na shafe ku daga cikin mala'iku.
La ilaha illallah.
Ku je abin da yake so ayi da sauri, ka a ɓata man lokaci. Ka ji fa annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To masu wannan matsayin Allah gafarta dan Allah ka ji matsayin nan fa. Mala'iku dandanan su da Rasulullah. Allah ya ce kawai duk abin da kace a kai su aljanna kawai. Abin da nace aljanna.
La ilaha illallah.
Ga ta nan ta yawa, mai Allah zai ci da ita.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
To dan Allah dan annabi in baka riƙa salati baka yi asara ba.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
To wannan kenan. Aka ce alfati, wani malami ce kai ƙoƙari, wani ce alfati ɗin nan lima ugulika, ya ce alfati Allah ya rufe siradi rif. Duk girman annabi haramun ne a buɗe macen. Allah ya sa ya kulle da makulli. Mabuɗin jikin annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya in yi tunkarugun sai dai a ce gashi nan gashi nan.
La ilaha illallah.
A buɗe. Annabi ina zuwa shine wannan ya buɗe abin da Allah ya kulle shine siraɗi.
Na'am.
Shi zai fara hawa kan siraɗin sannan kowa ya hau.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga yaya? Yace to ni na hango wannan alfatihin mai buɗewa ne lima ugula ga abin da Allah ya kulle shine hawa siraɗi. Wani malami ce kayi ƙoƙari kuma haka karatun yake.
Na'am shi. Na'am.
Ce amma ni ba haka da gano ba.
La ilaha illallah.
Yace abin da na gano shine Allah ya kulle aljanna guda 8.
Na'am.
Ya ce haramun ne annaba ku shiga. Sai ya fara buɗe ya shiga. To ice ni abin da na hararo ma a nan, ita kanta shiga aljanna haramun ne ga duk halitta Allah kaf.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na'am. Muhammad Rasulullah.
Malam kalli yawan halitta Allah fa. A ce haramun ne a shiga aljanna sai wannan ya fara buɗewa ya shiga. Sannan kai ta halatta a kanka.
To dan Allah kalli girman wannan, kalli girman Allahu, ya ɗau yadda ya ɗora masa, ya ɗau albarkar ya bashi, ya ɗau darajar ya bashi, ya ɗau amincin ya bashi, ya ɗau hasken ya bashi, ya ɗau ɗaukakar ya bashi, ya ɗau rahama idan ka masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, to malam in baka samu annabi ba ai kai asara, ko ba asara ba?
Gaskiya ne shi. Duniya da lahira.
Ice to alfatihi ɗin nan lima ugulika shine mai mubudi ga abin da Allah ya kulle, shine buɗe aljanna. An gane?
Na'am.
To kaji sai wani ce gaskiya ne, ka yi ƙoƙari kuma haka karatun yake, amma ni sai ba haka na fahimta ba. Ya ce ni abin da na fahimta, ka san ita an buɗe aljannar, to jannatu adanin, jannatul na'imi, jannatul kuldi, jannatul jalali, jannatul uliya, jannatul ma'awa, jannatul rayyanu, har zuwa jannatul firdausi.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ka gane? Guda takwas ne nan an buɗe, to kuma sai shigas.
Ta.
Kamar me ake cewa da bakin ƙofar nan katuwa?
Gate.
Gate.
Na shi.
An gane?
Na'am.
A ce an buɗe ta gida daban-daban ne a wajen.
Na'am.
Part part, an gane?
Na'am.
To kama ka aljanna take.
Mm.
An gane? To ai da aka ce guda takwas, ai kowace ɗaya za ta ninka duniya kamar so biliyan 3.
Mm. La ilaha illallah.
Na rantse da Allah. Annabi Muhammadu ba za ya ce, sai ya ce shi da ya ga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai to yana cewa anya ko akwai dan wuta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Gani yake kaf halitta Allah har kafirai sai sun shiga aljanna.
La ilaha
Na rantse da Allah saboda girman da Allah ya halitta nata. Me yasa muke cewa mutane ba su yi tauhidi ba san Allah ba? Dan ce Allah zai ba kaza sai su rinka ganin anya ko zai yiwu. Kaga fa rashin imani ne, wallahi rashin imani ne.
Gaskiya ne.
Imani bai cika ba.
Billions 3 kowace aljanna ɗaya tafi wannan girma, tafi duniya so biliyan 3.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah.
Mm.
Shi yasa Allah ce duk ɗan aljanna fa gida 50,000 za a baka.
Hai.
Kai ka liƙe wa annabi kaji, ka manne wa annabi, ka rungume annabi, ka kankame annabi,
Gaskiya. Gaskiya ne. Sallallahu
Yes.
kar ka sake wancan daɗin. Daɗi ba akwai daɗi.
ƙara lafiya.
Eh, akwai daɗi a aljanna.
Allah
Allah wallahi. Ga masu ita ba su za a riƙe ba, me za ka riƙe ba masu ita ba?
Gaskiya.
To kaji fa, sai wanda ya ce ni kuma abun da na fahimta, alfatihi lima ugulika, me buɗe ita kanta a shiga cikin aljanna ba gate ɗin ba farko ba.
Na'am.
Na'am.
Kowace aljanna an buɗe ya duk annaba a nan suke tsaya a farfajiyas. To kuma saura shigas, sai mai ita ya fara buɗe ya shiga, annabi Muhammadu.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah halatta ta akan kowa.
Mm.
Yace to ne abin na fahimta buɗe aljanna ma a shiga cikinta a ci abinci, ka san sai annabi ya fara shiga.
Sallallahu.
Ya zauna ga hurul aini, ga matansa nan,
Mm. Mm.
Na'am.
Mm.
su Aisha, su Khadija, su Hafsat, su Juwairiya, su Zainab,
Mm. Sallallahu ta'ala anhu. Na'am. Mm.
Na'am.
duk dai ga su nan.
Sallallahu ta'ala anhu.
An gane?
Na'am.
Ga kuma hurul aini.
Mm.
Abin da annabi ya samu na aljanna, shi daga Allah yake karɓo rahamarsa, daga al'arshin Allah.
Na'am. Mm. Mm.
Jannatul Firdaus ita kuma sai ta kwararo wa'annan aljannata.
Mm. La ilaha illallah.
Yaya?
Na'am.
Muhammad.
Shi kaɗai ne makocin Allah.
Mm. La ilaha.
Allah ce ai kai ne makocina, ni ne makocin ka.
La ilaha illallah.
To wannan ba daɗi ba ne.
Gaskiya.
Mu kuma makotan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga daɗi ya kai daɗi algabar ta malam. Haba malam. Ba dole a ce ka tsaya ka nutsu ba malam.
Zama. Gaskiya.
Mutane kawai ku ta
Na shi.
nuna mana wasu abubuwa da ba shi ba. Ga annabi wanda za mu riƙe malam a samu komai.
Mm.
To kaji abin da ya faɗa.
Na shi.
An gane?
Na'am.
Har lokaci yayi? Kai?
Ƙara lafiya.
To ba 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 ba.
Allah
Ƙara lafiya.
To an gane ko?
Na'am.
Na shi.
To dama ai ana yi ana yi.
Na shi.
Dama na san dole duk waɗannan salatan
Na'am.
Na'am.
za a faɗi asalin yinsu da dalilin yinsu
Mm.
Gaskiya.
da kuma inda ake nufi da su.
Na'am shi.
Ai shine karatu.
Mm.
Dan kawai na ce alfati mai mudi na shige, ai ban muku karatu ba.
Gaskiya ne shi.
Ƙara lafiya.
Ko ne muku karatu? Amma a faɗi asalin karatun da asalin yanda ya samu,
Na'am. Mm.
Gaskiya.
kai in kana son ka soke shi to kaji.
Mm.
Duk wanda zai saki salatul fati ya zagi Allah ne, ya zagi Annabi Muhammad.
Subhanallah.
To gashi me a cikinta?
Mm.
Ba salati ba ne?
Gaskiya.
Salati ne.
Farko fa Allahumma.
Mm.
To in an zo fassara masa ake cewa ya mai dubban sunaye, ka lulluɓe su a cikin ha'un da mimun.
Allah yake. Gaskiya ne. Mm.
Ka ji wannan karatun an gafarta mala. Kuma ana tashin alifin Allahumma Allah Allah, wannan alifin da aka shine Allahu.
Na'am.
Ba shi ba ne Allahu, shi kewa sunan Allah gaba ɗaya.
Mm.
Yanzu sai in ce ma Rahman, ka amsa.
Na'am.
Haka in ce ma Wahabu ka amsa. Amma na ce Ar-Rahman, to na an san da Allah nake.
Gaskiya ne.
In na ce Al-Wahabu na tashi wannan alifin, da Allah nake ba da kai nake ba.
Na'am Shehu.
Me za ka ban kai?
Na'am. Ƙara lafiya.
Ai gaskiya ne ko ba haka ba?
Na'am.
To yasa ƴan uwa, wallahi tallahi mu tsaya mu ta shammari, mu zage damtse, mu riƙe salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai an gama zan ba ku falalar salatul fati
Na'am Shehu.
Haka
da matsayin mai karanta ta, da darajojin mai karanta ta, da albarkan mai karanta ta.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
To in Allah da za a yi wannan, sai mun je har ƙarshe, sai mun je har ƙadarhi.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah wa miqdarihi azimi.
Muhammadu Rasulullah.
Kaga nan ma shi yasa ake cewa wallahu alam, an rufe.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ba wanne sai gano, to wa zai gano?
Na'am Shehu. Babu.
Babu.
Ka gano haƙa kadarhi
Na'am.
Na'am.
wa miqdarihi azimi, ka gane ta, wallahi duk iliminka sai ka gajiya.
Na'am.
Gaske.
Za mu zo fasara za ka ji.
Na'am.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Amin.
Allah ka bar mu da manzon Allah. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi.
Gaskiya ne. Amin.
In ka bar mu da Annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa.
Kenan. Gaske. Ba wani.
Mun samu albarka, mun samu rahama, daraja. Allah ka samu dace.
Amin.
Bi salati ga Annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
صلى على محمد
Ƙara lafiya. Allah ya maimaita Madina. Allah ya kan yaya jagora na wasu ya manzan Allah. Ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ja da kai an ja da ikon Allah.